Ke yanzu abin naki har ya kai ma'aikacin asibitin ku ya zo ya zai wuce ko kula ne bai ba kamar wani gidansa. Ya ke ta. Ni kuma mama menene kuma aka ce na yi mata?
Ranar Farko.
Yanzu ke har za ka ma yarinyar nan kishiya baka gaya min ba?
Sanin kowa ne cewar duk damunar da ta zo a cikin rani sabon lissafi ne ya canja, amma idan ka ki ɗaukar ƙaddarar a nan ne da baibai yake sukar mutum.
Sai mahauci ya yi nasa sannan magashi yake yin nasa.
Ni ba ma'aikacin gidan biredi ba ne.
Sai ka koma ka sake shiri ko kuma ka zauna kafin gari ya waye.
Ranar Farko a bibiyarta da kuma lissafinta ya bata cewar idan ta bibiyi lissafinta zai kai ta tudun na tsira, sai dai kash inda lissafin yake ta kasa bambance tsakanin zare da abawa.
Ina da abin yi yanzu a waje, jira na ake yi.
Wallahi tallahi ba inda za ka shiga.
To na ji, ina abincin nawa yake? Ko shi ma an daina bani?
Wallahi sai na firgita ka gabas da yamma, kudu da arewa.
Daɗin da da ta ji a inuwa shi isa tebur tuntuna maimakon ƙwaya. Allah isa a sare bishiyar mu gaya za ka yi.
Ka fa sani shi zafin yashi mara takalmi yake ƙonawa.
Me yasa ake ce miki mahaukaciya?
Saboda aiki na ne.
Me yasa kika maida asibiti kasuwa?
Iskanci ne kawai.
Fasali irin na gini daban yake da fasalin da ake shimfiɗawa a gona, don haka ne ma gona take samun kunya-kunya daga farkonta har ƙarshenta. Baka da lissafi ta ina ne jan biro zai maka aiki. Ranar Farko.
Ni yanzu ba ruwan zan sha ba, riƙe.
Me kuma za a lissafa?
Wannan matar ta ɗaga hannu yau ta mare ni, yau sai ka sake ta ta bar gidan nan, riƙe na ce.
Me ta miki kuma saboda me?
Mari na ta yi na rama. Haba ga ina gaya maka magana kuma kana ƙaryata ni?
A makara a ce mishi ya koma gida ba?
Ni za a wa haka.
Kin ga yau dala ta ci gida.
Ok, wai kai ma goyon bayansa kake yi?
Eh, akwai ɗin sai me?
Ranar Farko. Labari da kuma tsarawa Ahmad Ɗorayi, mashiryin wannan shirin Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mu ta YouTube mai suna Ranar Farko TV. A nan ne kadai shirin zai fara zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai motar ɗaukar amarya ta faɗa a gaban tsohon banza, ya ce yau zan tuna baya kenan.
Wannan magana ne ko zance?
Shi mai neman duhu ai zai so a yi hadari domin zai samu abin da yake nema.
Idan ruwa fa ya ɓalle, duhu yake nema ba ruwa ba.
Shi ruwa ai shanya kawai yake hanawa ba shuka ba. Kawai dai ni fata na Allah ya sa in samu sa'a kada 'yan bashi su yi yawa.
Ranar Farko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu. Subhanallahi.
Maryam, lafiya?
Ummi, abin da kika sani ne ya sake faruwa.
Ya salam, wani irin al'amari ne wannan?
Ummi, ni kaina ban sani ba, kuma ina da buƙatar in sani, ko don na fita daga kaina a halin da nake ciki na ruɗani da firgici.
Ina roƙon Allah ya nuna mana haske cikin wannan al'amarin.
Amin. Ko yanzu zan iya gane shi idan na gan shi, kuma zan kira shi da sunan da ya faɗa min, Sadiq.
Ban taɓa ganin wannan al'amari irin wannan ba. Wannan al'amari naki ya yi matuƙar ɗaure min kai.
Ummi.
Na'am Maryam.
Na kamu da son shi.
Ta yaya za ki bari zuciyarki ta kitsa miki son mutumin da baki taɓa gani ba? Mutumin da baki san shi ba sai a mafarki.
To ya zan yi Ummi? Ba yanda na iya. Zuciyata kamar mayen ƙarfe take. Da zaran ta haɗu da ƙarfe za ta liƙe masa. Zuciya da jini, rayuwa da buƙata ba su da tabbas a rayuwa. Ummi, haka nake ji a raina, ba zan taɓa rabuwa da shi ba har abada.
Ikon Allah.
Wallahi Ummi, ya lashe zuciyata. Ba ni da sauran aiki sai nashi, ba ni da sauran buri sai auren shi.
Abin dariya.
Dariya fa kika ce.
To me zan ce Maryam? Ai wannan al'amarin naki ya yi kama da dariya. To me zan ce?
Ummi kenan, ki taya ni da addu'a.
A kan me?
Ina ganin wannan kyakkyawan matashin attajiri mai kirki da nagarta, wanda ya siya zuciyana da kalaman baki ba na aljihu ba. Wanda ya daɗe yana min alƙawarin aure ba da wasa ba, wanda zai riƙe ni ya mutunta ni, ya kuma alkinta ni a gidan shi sannan ya kula da ke da dukkan ahalina. Kana ina ne Sadiq? Lokaci ya yi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata.
Ka tabbatar musu da mafarkin da nake gaskiya ne. Za ka aure ni, za mu rayu tare har abada.
Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa.
Maryam.
Ummi, ina jin tsoron faruwar wani abu.
A ina kika taɓa ganin mafarki ya zama gaskiya?
Ban taɓa gani ba Ummi, amma ina ji a jikina nawa zai zama gaskiya.
Kar ki ci gaba da sa zuciyarki a haka, domin ina guje miki shan wahala akan wani al'amari.
Ba buri ba ne Ummi.
Menene to?
Soyayya ta ce kuma halitta ce.
Ban taɓa ganin haka ba, kuma ba za a soma a kanki ba.
Ummi.
Ina jin ki Maryam.
Ina jin tsoron faruwar wani abu.
Kamar me kenan?
Na kusa haukacewa.
Me?
Tabbas haka nake ji, kuma haka nake tsammanin zai faru da ni kwana kusa.
Wannan bai yi daidai ba, da maganar da ya dace ta fito daga bakinki a matsayinki na musulma. Bai kamata ba.
Ya zan yi Ummi?
Abin da ya kamata wannan addu'a sosai za mu dage. Babu abin da addu'a, domin kuwa babu abin da ya gagari Allah. Idan alkhairi ne Allah ya haɗa ku, idan kuma akasin haka ne Allah ya raba ki da shi.
Na gode Ummi, na gode da tunatarwar da kika min.
Ki tashi ki shirya zan aike ki sabuwar unguwa.
Tom Ummi.
Wace ce wannan take kiran mijina da farar safiyan nan? Tabbijan, duk abinki ba za ki taɓa samun shi ba. Ta Allah ba taki ba. Sakarya mara hankali wacce bata san abin da take yi ba mahaukaciya.
Yaya haka? Ban san ki da haka ba. Wannan ai ba ɗabi'ar ki bace.
Kai ma ba ɗabi'a ka bace. Dan me ba za ta ƙyale min kai ba?
Kin ga, ina so ki kwantar da hankalinki. Ni kaina na riga da na gane cewa babu hankali a tare da ita.
Ko a gidan mahaukata take. Dole ta ƙyale min kai saboda kai nawa ne. Ni kaɗai har abada.
Aisha, kin sani, na sani, sun sani babu rabuwa tsakaninmu da ke, ko da akasi, ko da saɓani. To amma me yasa kike yawan tada hankalinki akan wannan?
Babu namiji irin ka a wannan duniyar yanzu. Babu. Shi yasa hankalina yake kasa kwanciya.
Aisha, kar ki bari wannan ya dame ki.
Na yi ƙoƙarin yin hakan, amma na kasa. Duk lokacin da na ji Anisa ta kira ka, sai na ji zuciyata tana zafi da ta farfasa.
Na sani, amma ina so ki san wani abu. Ba kira ba, ko da a ce duk mutanen duniya ne za su taru a kaina, ba zan taɓa sauya ra'ayina a kanki ba. Ke ma kin sani.
Shi yasa nake matuƙar ji da kai. Na yarda da kai, ɗan auta.
Za ki fara ko?
Faɗin gaskiya ba, a shirye nake da furtata domin samun nutsuwata da kwanciyar hankalina.
Aisha, me kike so?
Na samu.
Me kike buƙata?
Gashi kusa da ni.
Kin ga, to na gode. Ni dai yanzu zan zo na wuce saboda na ga lokaci yana ƙoƙarin ƙurewa. Ko? Na gode sosai. Au, ba za ki raka ni ba?
Ba dole na ba.
Sai ki raka ni har mota.
Daga aikin Allah sai naka.
Kin ga, nan ma ya isa.
Allah ya tsare, ka kula min da kanka.
Ina fatan Allah ya kula da ni. Duniyar kishi.
Ka ga laifina?
Ko ɗaya, ai kishi halitta ne, kuma sannan wajibi ne mutum ya zama yana da kishi.
Shi yasa kake ririta duniyata, domin ka gano lagona.
Na gode, ki kula da kanki kyakkyawa. Kin ji?
Zan kula da kaina, kai ma ina fatan hakan.
Ba ki da matsala da ni.
Na sani, amma ina da matsala da wata.
Kin ga, lokaci yana neman ƙurewa.
Sai na dawo. Bye.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zaman tilas ba za a daina ba.
Ki ƙara haƙuri Nana, wata rana da kanshi zai kawo kanshi. A lokacin ne zai tabbatar da cewa yanzu ne zai yi soyayya da wadda ta dace, ta san darajarta. A lokacin ne zai gamsu da cewa ke ce zaɓin shi, sauran kuma duk sunansu ƙaddara. Kaina zai yi girma, sannan zan tabbatar musu da cewa dukkansu hauka suke yi. Ni ce mai Sadiq, ni ce kuma zaɓin shi. Allah ya riga ya haɗa mu tun kafin mu zo duniya.
Masoyina.
Masoyiyata.
Ka san ba ƙaramin farin ciki nake ba da aka ce yau saura sati 2 ɗaurin auren mu?
To ana miki farin ciki. Gani nake kamar an ɗaura mana aure ne da ke. Ni zaman ango da amarya miki.
Allah?
Wallahi.
Ka ce kai ka fi ni ma ƙaguwa.
Na fi ki. Wa zai haɗa? Ni fa nake zuwa zance ƙofar gidanku. In zo inda kike in ta bibiyar ki. Wato nan fi ki saurin cewa amma za a ɗaura auren nan ba.
Ai ba komai, kamar yau ne sati 2n, kamar yau ne insha Allah. Kuma dai gashi mu a cikin gida muna ta sauran shirye-shirye da duk abin da ya kamata mu yi muna ta yi. To saura dai 'yan kayayyakin da na gama kawai zan ban ƙarasa siya ba. Kayan kwalliya na da kayan gyaran jiki su ne ya rage.
Shine kaɗai matsalar ki? Ko ba ki gaya min ba? Me za ki ɓoye mu? Dan wa nake neman kuɗi? Yanzu da kanki za ki je ko ni zan je in kawo miki ko kuma in sa a kawo miki.
To gaskiya gwara in je da kaina saboda in zaɓa. Ka gani ba lallai wanda zaka sa ya kawo ba ko kai ka gane irin wanda nake so, amma in na je da kaina sai in zaɓa wanda na ga ya mun sai in ɗauka.
Ko ki tafi garin zuwa ke kaɗai na ai masana a hanya. Aure dai mu tafi gani ga ki.
To shikenan, yadda ka ce haka za a yi.
Allah ya miki albarka, gobe da safe zan zo in sake a ƙafa ta ƙafa ki. Mu je ki zaɓa abin da ranki yake so. Dan ranki ya fari, nawa ya fari. Amarya gobe.
Ango ka sha ƙanshi, angon sati 2.
Sauran kwana 2 Allah ya yarda. Ke ke kashe haka. An rage awa.
To shi Amin amin.
Allah nuna wani lokacin. Sami asa. Allah ya sa ya zama sunan ɗaukaka.
Amin.
Amarya gobe. Amarya ba ki laifi. Ke ƙanshi ke yi tun daga yanzu.
A gaskiya Awaisu, ni yanzu ban yanke wani hukunci ba. Amma dai ka ƙara bani lokaci shine abin da nake so daga gurin.
Na shi lokacin na hannu ba da shi ba ne.
Ni ba na son mu sa gaggawa a cikin lamarin ne. Na fi son mu bi komai a hankali.
Na nake son hakan ba za ta kasance a kaina ba. Kai in haƙura in tafi.
Haka ne, amma duk da haka komai na rayuwa na duniya yana buƙatar a bi shi a sannu a sannu. Shi yasa nake so ka ƙara bani lokaci.
To shikenan, Allah za wani abin da faɗa kai.
Amin ya Allah. To. To.
Najeriya da ƙasashen duniya.
Alhikima Medicine.
Na san waɗansu za su yi tambaya.
Alhikima Medicine.
Alhikima gun neman lafiya.
Alhikima Medicine.
Ni Ali Shubaiti na sun zambiya.
Alhikima Medicine.
Mai lafiya shi ke shan jarmiya.
Alhikima Medicine.
Alhikima sun zama tumaliya.
Alhikima Medicine.
Sun shahara fannin magunguna.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro masu albarka na faɗin duniya, musulmai da kuma Kirista. Alhikima tana ba da gudunmuwa ga duk wanda yake buƙata. Ina masu fama da matsalar ciwon sanyi, ciwon sanyi mai kashe ƙwayoyin halitta, mai hana haihuwa, mai sa kaikayin mara, ciwon sanyi mai kashe sha'awa ko kuma kashe kuzari. Kin ciwon sanyin da kake da shi yana fitan ma da farin ruwa ko kuma kuraje. Alhikima tana aiki da magungunan da suka dace da karantarwa ta zamani da kuma likitanci na zamani.
Magungunan da ba su da cutarwa a lafiya ko kuma illa. Ina masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana wasa da gabanka, wanda zai iya kawo ma rashin haihuwa ko kuma ya kawo ma mutuwar gaba ko ƙanƙancewar gaba. Alhikima tana aiki da magungunan da suka dace da karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku bibiye mu ta lambar wayar mu kai tsaye domin tattaunawa da mu, ko kuma YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikma TV. Kana iya rubuta ƙorafinka a wannan wuri don mu saurare ka. Ba ma yawo da maganinmu kuma ba a samun sa a ko'ina sai a wurinmu. Allah ne ya mana baiwa da shi muke taimakawa al'umma, kuma muna godiya. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kuma Nijar.
Kawu, ina yini?
Lafiya ƙalau. Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Anisa, ya zaman gidan?
Lafiya alhamdulillah.
Anisa, wannan zuwan gidan da na yi saboda irin abin da kike aikatawa, ko in ce irin abin da aka ce min kina aikatawa, bai yi daidai da ɗa mai mutunci wanda yake jin abin da iyayensa suke gaya masa yake aikatawa. Mahaifiyarki a wajenki ta zama tuttuka wacce ba ta da amfani. Mahaifiyarki da ta haife ki, kin ɗauke ta tamkar 'yar aikin gidanku wacce kuma take cin zarafinki. To bari in gaya miki, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya yi hukunci ya ashraful bariyati kar a bauta wa kowa in ba shi ba. A cikin aya ya ce wa bil walidaini ihsana, ya haɗa da bautarsa da bin iyaye. Lallai iyaye a yi musu kyautai. A ƙarshen aya yake cewa wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Kar ka yadda ka kyarace su duk abin da suka faɗa, ko ka ce musu affa fiyar tambe, ko ka ce mata affa fiyar tambe, ko ka ce masa ubanka ka ce masa affa fiyar tambe. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kuma yana cewa birru aba'ukum, birru aba'ukum tabarrukum abna'ukum. Ku bi iyayenku, lalle kam ƴaƴayenku za su bi ku. Sannan ya sake cewa ridan lahi, yarda Allah, fi ridal walidaini, tana cikin yardar iyaye. Fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Kowane ne mutum kuma kowa ce ce mace, matsawar ubanta ko uwarta za ta yi fushi da ita a cikin zuciyarta, wallahi ba ta tare da Allah. Ta nuna fushin nan, ta yi fushin ko ba ta nuna ta yi fushin ba, wallahi ta yi nesa da aljanna Allah, ko kuma ya yi nesa da aljanna Allah, ba zai same ta ba har sai in ya sauke uwarsa ko ubansa daga kan wannan fushin da yake ciki. Kowace ce ke kuma kowaye mutum bai kai matsayin sahabi ba. Ƙurar dokin sahabi ta zarci mumini guda 40 a wajen Allah. Amma ki duba tarihin sahabbin yadda suka yi da mahaifiyarsa, ai za ki ji ko a bakin malamai. Uwarki ta ci kashinki, ta ci fitsarinki, gadon bayanta shine wajen baccinki, cinyarta nan za ki yi kashi ki fitsari. In ba ki da lafiya, ba ta da lafiya. In ba kya bacci, ba ta bacci. Sai kina dariya take dariya. Farin cikinki shi ne nata. Amma kin kawo wannan matsayi yanzu, kin kawo wannan matsayi yanzu saboda wani can wanda ƙarshen ta ma rayuwarki da shi in kin samu ma wuta zai jefa ki akan dalilin sa, wai shi Sadiq. Kike jefa mata magana ko ki mata abin da ranki yake so. To wallahi tallahi ki shiga taitayinki, ki shiga taitayinki, ki san inda kike takawa, ki san inda kike takawa. Wannan maganganun da na gaya miki wallahi sun ishe ki makami wanda za ki zauna a rayuwarki lafiya kalau, sannan sun ishe ki azabar lahira wacce za ki tarar wanda ba ta da ranar ƙare. Daga ƙarshe, idan kin saurari wa'annan abubuwan da na gaya miki, to tabbas za ki tsira a duniyarki da lahirarki. Idan kin yi watsi da su wa'annan maganganun da na gaya miki, to wallahi azaba Allah ce kawai a gabanki.
Na gode kawu.
Kuma insha Allahu zan kiyaye.
Sadiq.
Na Maryam?
Ashe rai kan garai?
Kin dai gani. Ai dama idan dai soyayya gaskiya ce, to dole wata ran za mu haɗu a zahiri.
Wayyo Allah na, yau wace rana?
Yau Laraba.
Gaskiya kam na yi sa'a.
Gaskiya kam. Ina za ki je ne haka?
Gida zan je.
To ki shiga man sai na kai ki ko?
Ai dama ko baka ce ba zan sake bari ka kubce min ba. A'a. Ni an ce min ana kira na kuma ban ga kowaye ba.
Eh, ni ne na zo wurinki kuma na zo miki da saƙo ne mai muhimmanci.
Saƙo kuma? Wane kalan saƙo?
Na zo miki ne da saƙon so da ƙauna. Allah ya sa za ki karɓa.
So fa da ƙauna ka ce. Ni ɗin kake so?
Eh mana.
Kammala.
Ko laifi ne?
Ni kake so? Gaskiya ka je ka nema daidai da kai.
Ka ga wannan mai baki kamar indararen wani za ta ce wa mutunci? Ko da yake ni na gani nake so kuma ba zan haƙura ba. Na gode wa Allah da ya sa ba a kanta na fara irin wannan soyayyar ba. Na gani ina so. Ba matsala kuma zan dawo. Amma fa ina gaskiya ban da wata riba. Amma
Nai kwaɗayin mi aure, zuciya ta kasa ta jure.
Wayyo Allah na, wani irin farin ciki kake ji a ranka, Sadiq? A'a, ya kuma, ina kake, Sadiq?
A'a, ‘yan mata, waye kuma Sadiq? Yayanki ne ko ɗan uwanki ne?
Ban sani ba, ya aka yi na shigo motar nan?
Ke da kika shigo, kin fi kowa sanin ya aka yi kika shigo cikin motar nan.
Kaga dan Allah, tsaya na fita, tsaya dan Allah, ka tsaya na fita, ka tsaya na fita.
Fita mana sai me? Ke ce masiyaciya, ana so a taimaka miki a kai ki inda kike so, kina yi wa kanki bakin ciki. To ki sauka mana sai me? Ki sauka da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa nake gani kamar?
Ni ce dai Jamila.
To, dama ana ganin ku?
Gani kuwa?
Gaskiya ne. To bismillah.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau. Amma fa ka yi kyau.
Ko?
Ƙwarai kuwa, duk da dama kai mai kyau ne.
Jamila kenan, ina wani kyau ga namiji, ai kyau sai mata. Lafiya kuwa?
Lafiya amma ba ƙalau ba.
Wani abu ne ya faru?
Eh.
Menene shi?
Ƙaunar ka ne.
What?
Na san za ka ji abin kamar wasa ko mafarki, amma gaskiya ce kawai. Don ban munafurci kaina ba, to tabbas na samu kaina cikin matsananciyar ƙaunar ka. Ba na ji, ba na gani, face aurenka shi ne burin Jamila. Ka kalle ni da kowace irin fuska, amma a ƙarshe ina roƙonka da ka saka ni a cikin jerin masoya na ƙarshe, domin aurenka ne kaɗai burin Jamila.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.